بسم الله الرحمن الرحيم. ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار.
Allahu akbar.
تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار. لا جرم أن ما تدعونني إليه ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة وأن مردنا إلى الله وأن المسرفين هم أصحاب النار. فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Amma ba'adu, jama'a musulmi da na haɗu wannan gari mai albarka, garin Mil Goma, garin Ahalus Sunna wa Jama'a, da kuma mutanen da na haɗu a kowane ɓangare na wannan jiha, ina gabatar da sallama ta addinin Musulunci gare ku, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina ƙara jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu ikon halartar wannan gari domin gudanar da wa'azi na addinin Musulunci. Kuma alhamdulillahi mun ji wa'azi, mun sha wa'azi, muna roƙon Allah ya ba mu ikon da abin da aiki da abin da mun ka saurara.
Amin.
Kuma Allah ya sa ya za rahama da jinƙai gare mu baki ɗaya da mutanen wannan gari na Milgoma. Garin Milgoma gari ne mai tarihi, gari ne na mutanen kirki, musulmi ahalus sunna, waɗanda aka san su da duk wanda ya hulɗa da mutumin wannan gari, to in Allah ya so ba zai manta da wannan garin ba, don Allah yawa ga wannan gari muwafaka da mutanen kirki. Wasu Allah ya karɓi rayuwarsu, wasu kuma mahi yawa suna nan. Allah ya sa mu ƙare da imani.
Amin.
Abin da sa ni ce haka, a can cikin Sokoto muna da wani masallaci wanda nake jagoranci, ana ce mai Masjidu Hamza radiyallahu anhu, nan bypass, wani masallaci da bai yi shekara 4 ba ko 5 da budawa. Wannan masallaci yana makwataka da gidan marigayi Alhaji Bello Alhaji Ibrahim Mil 10.
Mil 10. Na'am.
To a wannan masallacin, a lokacin da aka buɗe masallacin, shi wannan bawan Allah, Allah ya ji kansa.
Amin.
Ya ce ya yi alkawalin ba da man fetur ga masallacin nan, duk aikin da za a yi na kiran sallah da wa'azzuka da hudubobi ya ɗauke man fetur. Sai ci gaba da basuwa. Sai gashi man fetur an samu canji, ya dawo lita ga wannan lokaci naira 1,000 da wani abu, 1,200. Sannan kusa akwai sadda ya hima naira 1,000 kami ya dawo 1,000. Sai 'yan kwamiti na zauna suka ce ya kamata bawan Allah ga da ya yi alkawalin bamu lita 40 kowane sati, ya kamata mu zo mu ce ya rage ya bada lita 5 ko 10 saboda abin gawa ya tsada. Sai muka zo aka tura kwamiti suka ce ranka yaɗe a rage abin nan da kaka basuwa, babban jalkan nan ka rage abin ga. Ya ce wa aka ba?
Allah.
Allah. Ya ce a to ai gobe na yake biɗa kuma abin gada ni shi zai iske lahira.
Allah.
Don haka haɗar da Allah ya karɓi rayuwar wannan bawan Allah ana bada wannan man, yana bada wannan man fetur.
Allahu akbar.
Kaga yayi guzuri. To da yawa dai akwai misalai. Akwai wani bawan Allah Usman, muna nan tare da shi, Alhaji Usman Shehu.
Na'am.
Shi ma mun haɗu da shi Makka. Mutum ne mai ƙoƙarin ibada. To can mun ka fara haɗuwa, ke yana ta ibada, ce kai wa'ina hake ce mil 10 ne ke ce na sani. To wannan gari dai alhamdulillah Allah shi ka tsalhake wanda ya so, ba muna tsalhake mutane ba, amma Allah wallahu ya ziki man ya sha. Allah shi ka tsalhake wanda ya so, Allah ka tsalhakar da mu. Abinda nake son in ba da sako guda biyu ne, an sha wa'azi, ba wa'azi zan ci gaba da yi ba.
Na'am.
Sako na ɗaya shine duk wanda Allah ya sa ya zo wannan taron to ya tafi da wanga sako guda biyu.
Na'am.
Na ɗaya, maganat wanga addini namu na musulunci, addini ne wanda an ka gina bisa ga ilimi, bisa ga karatu da karantarwa.
Na'am. Na'am.
To saƙona mu tahi tsaye ga neman ilimi, mazanmu da matanmu, ɗiyanmu da manyanmu, gada mu yi wasa da ilimi. Farkon abin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar a cikin Alƙur'ani ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa iqra'a.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Na'am.
اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق.
Na'am.
اقرأ وربك الأكرم.
Na'am.
الذي علم بالقلم.
Na'am.
علم الإنسان ما لم يعلم.
Allahu akbar. Allah ya saukan mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa iqra'a, ka koyi karatu, ikaratu.
Sallallahu alaihi
Ita ce aya ta farko wadda Allah Maɗaukakin sarki ya saukar ga manzo rahama Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Kun ga jama'a, ba Allah ya saukar mai da cewa isalla ba, tashi azumi, izakka, ikaza.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ni Allah ya fara umurta shi yayi karatu, don da karatu ne za a gina sanin ibada.
Iqra. Na'am.
Don haka Annabi Muhammad sallallahu Allah ya saukar mai da Qur'ani ta domin ya karanta Qur'ani, ya sanar da al'umma Alqur'ani.
Sallallahu
Shi ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya tahi tsaye yana wa'azi, yana karantarwa, ya karantar da maza, ya karantar da mata. Wanga ilimin na Alqur'ani na musulunci, to da namiji da mace kowa an azamai.
Na'am. Na'am. Na'am.
An aza muna mu nemi ilimi.
Na'am.
An aza matan mu su nemi ilimi, maza da mata.
Na'am. Na'am.
Amma sai shaidan ya shiga cikin mutane, musamman wasu daga cikin musulmi.
Na'am.
Yanzu kana iya sa diyarka ta tafi makaranta, ka biya mata kuɗin karatu na boko, wanga na albashi.
Na'am.
Ta tafi ta yi karatu, ta yi karatu, amma ba ruwanka da hakaita ga wajen malamin addini ya koya mata ilimin addinin musulunci. Wani ma mamaki kai, wai yanzu mata a karantarsuwa can da, amma ta wuce ko?
Har yanzu akwai.
A mata ake karantarsuwa. To wajibi ne a karantar da namiji Kuma a karantar da mata. In an samu namiji wanda an ka aminta da shi, to ba laihi ya karantar da mata.
Na'am.
In an sun ka karantu, a samu mata 'yan uwansu su karantar da su, duk ɗaya ne.
Na'am.
Domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akwai hadisi ingantacce wanda mata suka zo wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam suka ce, "Ya Rasulullah, ya manzon Allah, maza sun tahi da ilmuka addininka, mu mata?"
Sallallahu
Sai manzon Allah ya ce, "To ku tahi ku sa rana kaza da kaza da kaza." Suka sa rana ta kaza da kaza. Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya zo ya karantar da su, ya ilmantar da su. Don haka karatu da ilimi na maza ne da mata.
Na'am.
Ko babu laihi namiji a samai wanda aka yarda da shi, aka aminta da shi, ya karantar da mata ilimin addini.
Na'am.
In an samu mace, walillahi hamdu min babi aula. Amma ga abu su cikin jahilci.
Na'am.
Akwai wani sarkin Borno na wancan lokaci, ya yi ma Shehu Usman takarda, an kai mai jita-jita, Shehu na karantar da mata, yana tara maza da mata.
Na'am.
Da nan da can Borno sai rubuta takarda zuwa ga Shehu Usman Dan Hudu na faɗakar da shi ya zai tara maza da mata yana karantar da su. Shehu Usman shi ko ya rubuta mai cewa a'a, mu ba mu haɗa maza da mata muna karantar da su ba, amma mun keɓe mata daban muna karantar da su, maza daban muna karantar da su. Ya ce to ta yi ma a ce mun haɗa maza da mata muna karantar da su, mun yi haram. Shin da mu haɗe su gaba ɗaya mu karantar da su su gane ilimin Allah da musulunci, da mu basu haka na cikin jahilci, wani sauƙi?
Haɗi.
Kaga a haɗe. Shi ya rubuta mai ansa, sai ko ya rubuto mai cewa ya gansu, ya yarda da abin da Shehu Usman ke yi gaskiya ne. Saboda haka jama'a, saƙona na farko shine mu tashi ga neman ilimin addini, musamman matan aure da 'ya'yanmu mata, mu yi ƙoƙari mu keɓe su, mu tara, mu samu wanda zai ci gaba da ilmantar da su. Domin in ba a ilmantar da su ba, sai su haɗa cikin shirka. Can da ai kun ga akwai magori, kana jin magori ko? Irin waɗannan da ka tahowa da kan kura. Yare na ganin mahiya yanzu yare ɗan shekara 15, 20, wasu ai ba san magori ba, domin suna ka tahowa da magunguna har su sawo kan kura baya. To kan kuran nan wanda suke yawo da shi cikin gari, mi an maganin shi? Wai kan kura ɗin nan magani ne ga wadda kawabi, wadda ke haihuwar ɗiya suna mutuwa, jarirai ɗiyanta na mutuwa. Za a ba ta kan kura ɗin nan, sai ta goya ta yi ta rawa da shi, wai in ta haihi ɗiya ba za su mutu ba. Nina na jahilci.
Jahilci na.
To yau magori na tahowa ya tara mace mai zuwa makarantar islamiyya ya ba ta kan kura ta yi rawa.
Na.
Kaga saboda mi? Saboda an samu ilimi. To don haka babban abin da za mu yi, mu tashi tsaye mu nemi ilimi.
Na'am.
Shi ne saƙo na biyu, na ɗaya.
Na'am.
Saƙo na biyu shine waton lokaci na tahiya kuma zamani na tahiya, mu yi hattara, mu riƙe ƙur'ani, mu riƙe sunna Annabi Muhammad Sannan mu riƙe fahimta da karantarwa ta magabata waɗanda na gabace mu.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Idan baka tsaya da ƙur'ani ba, baka tsaya da sunna ba, baka bi malaman harko ba, to wallahi za a raba ka da addini gaba ɗaya.
Na'am.
Saboda zamani na tahiya, hitintinu na hitowa. Yanzu cikin wata mu ƙasa akwai wata fitina wadda ta daɗe da ruruwa ta kwanta, to yanzu kuma ta taso.
Na'am. Na'am.
Saboda lalurar siyasa. Don lokacin siyasa duk abin da har ga dama kana iya taɓanna a ƙyale ka. Wannan fitina shine wasu mutane da na shigo cikin addinin musulunci, suna kiran kansu musulmi kuma suna kiran kansu malamai, amma suna ƙoƙarin rosa addinin musulunci.
Na'am.
Su ne waɗanda ake ce ma 'yan ƙalaƙatu ko 'yan tatsine.
Na'am.
Suna kiran kansu ƙur'aniyun ko suna ce ma kansu ƙur'ani zalla. To waɗanda mu yi hattara, in ba ka karatun ƙur'ani ba, ka karatun hadisi ba, ka karatun fiƙihu, to sai ka halaka, ƙarshe ka yi hasarar duniya da lahira. Kun sa aƙida waɗannan mutane?
Na'am.
Gada a yadda da kowane littafi sai ƙur'ani kawai, ga a yadda da hadisi.
Na'am.
Buhari da Muslim da Tirmizi, Abu Dawuda, Nisa'i, Ibn Majah, sun ka ce takardun banza na ga ai aiki da su.
Tirmizi, Abu Dawuda,
Sannan littafan fiqihu tun daga Muwatta Malik, su Iziya, su Risala, su Ishimawi, su Askari, su Mudawwana, su Mukhtasar Khalil, duk littafan da aka karatu na fiqihu a koyi sallah, su Ahallari, sun littafan banza na ga kowa ya karanta su, sun ka ce. To waɗanga mutane ina za su kai mu?
Halaka.
Halaka. Suna nan ga waya, ga ka karanta Awa'idi, ga ka karanta Ishimawi, ga ka karanta Ahallari, ga ka karanta Risala, ga ka karanta abin nan a Askari, ga ka karanta Mukhtasar Khalil, Lawali da Sani, ga ka karanta hadisi su Arba'una Hadis, duk wani littafi wai ka tsaya nan cikin Qur'ani ɗai, Qur'ani zalla. Duk hadisi ba su yarda da shi ba, ba su yarda da maganar manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, ina an kai?
Halaka.
Halaka. Kuma suna nan suna yawo ga waya, su sa manyan riguna. To in ba mu tashi da karatu ba, ba mu saurarin malaman sunna, ba mu bi sunna ba, wallahi za su halakar da mu. Amma kuma Allah bai bari. Don Allah ya yi alkawalin shi ya aiko manzonsa da addinin Musulunci, kuma zai rinjayar da wannan addini ko da mushrikai ba wasu. Wai abin ban haushi, abin ban takaici, irin waɗanga mutane yau haccoci suke, in ka diba waya, tare da Kiristoci, wai su taimaka musu su yi haɗa da Ahalus Sunna, a kama musu, za su kama ma Kiristoci a haɗa da Ahalus Sunna domin a bar karatun hadisi, a bar karatun fiqihu. Shikenan, don suna ganin Ahalus Sunna suke bi wuri-wuri suna wayar da kan mutane a riƙe sunna, a riƙe Ƙur'ani, a riƙe sunna, a riƙe ijma'in malamai. To mu yi hattara da wannan. Wannan shine sako, kowa ya yi ƙoƙari ya riƙe Ƙur'ani, ya riƙe hadisa Annabi Muhammad sallallahu alaihi, ya riƙe littafan fiqhu waɗanda suke bayani na Ƙur'ani da hadisi. Wannan shine saƙon da muke ba da. Muna fata Allah ya sa wannan sako ya isa, kuma Allah ya muna tsari, ya yi muna gambun tsari da irin waɗanga mutane maɓannata.
Amin.
Allah ya yi muna maganin su. Allah ya rinjayar da addini ne, rinjayar da gaskiya bisa ga makareta. A taƙaice, insha Allah zai amfani da wannan dama in kirai jagororin al'umma waɗanda Allah ya ba mulkin wannan ƙaramar hukuma, shine wato mai girma ciyaman na wannan ƙaramar hukuma, wanda ya samu wakilcin Kansila Ibrahim Abubakar Ibrahim Takatukun Madorawa ko? Buhari Ibrahim, Alhaji Buhari Ibrahim Takatuku, wanda shine ke wakiltar mai girma ciyaman na ƙaramar hukumar mulki ta Bodinga. Za mu ji nasu saƙo na alkhairi ga al'umma gada na
Musamman shugaban majalisa malamai na jiha, kuma sauran manya-manyan malamai na local government da kuma gundumomi, kuma daga shi kan shi ciyaman, muna yi wa kowa da kowa barka da zuwa. Ubangiji Allah wa da kawo kowa wannan bagire lafiya, Allah mai da kowa gidansa lafiya.
Amin.
Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi bisa ga jajircewa da namijin ƙoƙarin da kuka yi wajen yaɗa kalmar Allah subhanahu wa ta'ala. Ubangiji Allah ya ƙara mu ƙarfin gwiwa.
Amin.
Mu kuma Ubangiji Allah shi ƙara mana gaba ɗan mu tun daga ɗan agajinmu da kuma mu kanmu da muka zo muka saurara.
Amin.
Ubangiji Allah ya saka mana da alkhairi.
Amin.
Ya mai da kowa gida lafiya.
Amin, honorable.
Sako kuma na gaba da shi kai ne chairman cewa yana ba da haƙuri na rashin halatta ce a wannan wuri bisa ga wasu uzurruka. Afuwan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Honorable kansila, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka mu ciyaman da alkhairi, Allah ya aza ku ga alkhairi, kuma Allah ya ba ku ikon taimaka ma al'umma nauyin da kun ka ɗauka, Allah ya ba ku ikon sauke shi. A kamin ruhewa zan kirai waton shugaban wannan ƙungiya ta Bodinga Local Government, waton Dr. Abdullahi Abubakar Dingyadi, domin ya zo ya ruhe muna da ya yi bayani na godiya da kuma waton Ta hani'a ga al'umma game da wannan babban taro mai albarka da Allah ya kaddace ya gudana a wannan gari na Mil 10. Akramakallah, bismillah.
Sai an laƙa mai abin
Bari mu laƙa.
Shi da addu'a ne.
Ko kai mai addu'a sai ya tsaya Allah sai.
Insha Allah.
Bismillah, akramakallah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan wannan, 'yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Awalan, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin nufinsa da kaddarawarsa ya ba da dama na aka gabatar da wannan wa'azi a wannan gari na Mil 10 a cikin wannan karamar hukumar mulki ta Bodinga. Babu shakka kuma muna jinjina, muna godiya ga shugabancin wannan ƙungiya a matakin jiha da suka yi tunani ba tare da sun shawarce mu ba, haka kawai suka kira mu suka ce sun sa wa'azi Mil 10. Wannan tunanin da suka yi, muna godiya. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙara ma jagorancin naku daraja da ɗaukaka.
Amin.
Babu shakka gaskiya mun yi murna ko mun gode ƙwarai. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara muku rayuwa albarka, ya ƙara ba ku hikima da basira na gudanar da wannan jagorancin.
Amin.
Babu shakka haka na godiya ƙwarin gaske a madadin wannan ƙungiya ta Bodinga Local Government ga shi chairman, wato na mulki na wannan karamar hukuma, Muhammad Shehu Dingyadi, wanda ya gaskiya duk wani abu wanda ta so wannan ƙungiya muka tunkare shi, to gaskiya yana ba da goyon baya, iya goyon baya. Don haka muna godiya ƙwarai, alhamdulillah. Kuma haka muna godiya ga wakilansa wanda suka samu halartar wannan wurin. Na san jiya ma da muka yi magana ta waya, na ce mishi, to ciyaman fa muna son halarta kai ce insha Allah idan ba wani uzuri ya gitta ba. To ka san halin jagoranci. To amma dai alhamdulillah akwai kamsaloli guda uku wanda muke tare da sunan. Akwai shi kamsalan da ya jawabi yanzu a madadin shi ciyaman, wato kamsalan Takatun Madorawa, wanda yake wannan gari a cikin wannan mazaɓa. Sannan akwai kamsalan Bodinga Tauma, wanda yake shi ma muna nan tare da shi. Sannan akwai kamsalan Kuciyar Lalle. Wannan duka suna wakiltar ciyaman ne, don da duk da aka ce ga kamsaloli, ai ciyaman yana nan. Don haka kamsaloli muna godiya ƙwarai. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara muku jagora a cikin wannan, Allah ya ba ku ikon baiwa ciyaman shawarwari waɗanda ke ciyar da addinin musulunci gaba, su ciyar da wannan karamar hukumar mulki tamu gaba.
Amin.
Ba zan ainihin takaita ba sai na yi godiya ta musamman ga DPO na wannan karamar hukuma tamu, wanda yake babu shakka DPO shi kan shi duk wani abu da muka zo da shi yana ba mu goyon baya, yana ba mu haɗin kai. Yanzu ma wannan wa'azin ya turo mana jami'ansa suna nan da mota su fake domin ganin da ai wa'azin lafiya an kare lafiya.
Masha Allah.
Don haka muna godiya ƙwarai ga DPO, Allah ya ƙara masa jagora. Wakilan da aka turo, mun gode, mun gode, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Babu shakka akwai muhimman mutane a wannan garin wanda yake tun lokacin da muka kyankyasa musu cewa za a yi wa'azi a wannan gari na Mil 10, suna nan ba su zauna ba, ba su tsaya ba, su ga dai cewa an zo dai ai wa'azi cikin nasara, musamman Alhaji Shehu Mai Shinkafa da kuma Alhaji Umar Wadatau da sauransu. Akwai wakilin shi hakimin wannan garin wanda yake da shi kan shi limamin garin. Duka muna nan tun sadda aka shata wannan wa'azin, kowane yana iya wayansa ya gani cewa lallai wa'azin an gudanar da shi kamar wanda ya kamata. Don haka muna godiya ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi. Haka yan agajinmu na da local government da matakin jiha, wanda yake na san shi division leader tun lokacin da aka wani tsare-tsare yana nan, ya kai ya komo dai ya ga cewa komi ya zo daidai. To haka su ma jami'anmu na jiha waɗanda sun zo da wuri kuma sun haɗa mana kayan sauti, to muna fatar Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi, ya sa duka wanda ya zama cikin mizanin kyawun ayyukanmu. Ba zan manta da midiya ba, ga Suleiman Gyara da yana kallo na social media, wasu Sautul Huda. Gaskiya da kuke ƙoƙari yaɗa wannan da'awar, babu shakka abin godiya ne.
Don dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ya muku alkhairi ku rama, idan ba ku da abin da za ku rama to ku yi masa addu'a. Don haka abin da muke da shi shine za mu muku addu'a, Allah ya saka muku da alkhairi. Haka dukkan sauran al'umma, alarmomi ga sunan da za a ce a yi ta yi hatta mutane alfajir, duk wani malami da aka kira akwai alarman da zai tsaya tare da shi, ga sunan sun yi nasu layi. Don haka alarmomi, Allah ya ƙara harda, Allah ya ƙara harda. Don haka muna godiya ƙwarai yadda aka zo aka yi wannan wa'azin lafiya, aka kusan kai ƙarshen sa lafiya. Muna fatar da kai ƙarshen sa lafiya, ko muna fatar kowa ya koma gida lafiya. Kuma don haka aka muka Allah muna godiya, mun gode, mun gode. Muna fatar ba ta da daɗewa ba ku koma kiran muku ce kun sa wa'azi kaza cikin Bodinga Local Government. Insha Allah a shirye muke. Ga kansaloli nan suna wakiltar ciyaman. Bagara kai ko to Allah ubangiji shi nuna mana. Insha Allah dai ga kansaloli suna wakiltar ciyaman, goyon bayan da suke bayarwa da insha Allah suna na haka. Muna godiya ga rassan mu gaba ɗaya na wannan local government wanda yake dukkan su kowace sun yi ƙoƙari dai sun yi tawaga sun taho. Allah ya saka mu kowa da alkhairi, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya, Allah ya sa wani wanda ya zama sarki daga yau baki ɗaya. Zan ce assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. To jama'a, da kusan wa'azi ya zo ƙarshe, illa akwai wata shawara da wani yabban, to zan kire shi da wannan alal ijazi, shine Malam Usman Abubakar Baliu da Malam Husaini Dazu ya ce ‘yan mata Allah ya ba ku mazaizai masu albarka, suka ce amin. Ya ce do Allah malla in ka hau ka ƙara roƙa musu Allah. To malam ta kai addu'a nan da kanka Allah.
To.
Insha Allah.
صلوا على النبي الكريم.
Wa alaikum salam.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا أرحم الراحمين، يا رب العالمين، يا ذا الجلال والإكرام. Ya Allah, wannan haɗuwa da muka yi a garin Mil 10, Bodinga Local Government, Allah ka sa ya zamo cikin mizanin ayyukanmu na shiga aljanna. Ya Allah, malamanmu da suka yi muna wa'azi, Allah ya saka musu da alkhairi. Yan agajinmu, Allah ya saka musu da alkhairi. Shugabanninmu, tun daga shugaba Malam Awwal Suleiman Romo na jihar Sokoto har ga shugaba na gaba ɗai a Doktor Al-Imam a Sheikh Abdullahi Balalau da 'yan majalisarsa, Allah ka ƙara musu albarka. Ya Allah, shugabanninmu na wannan ƙasa da wannan jiha da wannan ƙaramar hukuma, ya Allah ka ƙara marayuwarsu albarka. Allah ka yi musu jagora. Malamanmu gaba ɗaya na wannan ƙasa da wannan jiha da wannan ƙaramar hukuma da Baliyo gaba ɗaya, Allah ka ƙara musu albarka. Allah ka yi musu jagora, ka sanya ma rayuwarsu albarka. Ya Allah, halin da ƙasarmu take ciki kowane yini na ka sani, Allah ka yi muna magani, Allah ka bulbulo muna arziki. Ya Allah, yadda Allah ka sauwaƙa muna nau'o'in abinci, wasu sun koma rabin kuɗin bara, wasu ƙasa ga haka nan, Allah mun gode. Allah ka ƙara muna, Allah ka kawo kuɗin da za mu saye mu ci, kuma ka ba mu lafiya. Ya Allah, marasa lafiyan mu, Allah ka ba su lafiya. Ya Allah, marasa lafiyan mu na gida da na asibiti da masu tahiya da shi ba su sani ba da waɗanda suka sani, Allah ka haɗa mu gaba ɗaya ka ba mu lahiya. Taskokin ka ba su ƙarewa. Ya Allah, masu buƙatu duk inda suke, Allah ka biya muna. Masu cikuna, Allah ka sauke su lafiya. Ya Allah, ya Allah, samarinmu, matasanmu samari da 'yan agaji da alarammomi, akwai waɗanda ba su yi aure ba, ya Allah ka azurta su da 'yan mata na kirki masu albarka. Ya Allah ka azurta su da 'yan mata na kirki masu albarka. Ya Allah ka azurta su da matan aure na kirki masu albarka. Ya Allah, 'yan matanmu Ɗiyanmu da jikokinmu da zawarinninmu, ya Allah ka azurta su ga mazan aure masu albarka. Ya Allah ka azurta su ga mazan aure masu kirki, masu mutunci, masu albarka, kuma ka sanya alkhairi, ka sanya zama lahiya gare su gaba ɗaya. Ya Allah ka samu gama lafiya gaba ɗaya. Allah ka gafarta muna, ka gafarta ma uwayenmu, ka gafarta ma malamanmu, ka gafarta ma shugabanninmu da suka gabace mu gaba ɗaya. Allahumma aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'siyatik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina abadan ma ahyaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, wansurna ala man adana, wa la taj'al ad-dunya akbar hammina برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Mu cika da فاتحة. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وسبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.